Ku bani shawara na bar tuƙa da warwara, ku bani shawara.
To malam, bari mu dan shiga cikin maudu'in. Daga cikin hadisin da ka daga farko da ta je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam take cewa an yi ba mahaifinta ya aurar da ita saboda ya kare
Na'am. Sallallahu alaihi. Saboda ya kare yawa, ma'ana yana da wata kaskantuwa da yake so ya kare in ya aura ce ashe mutumin kirki ne.
yawarsa. Na'am. To malam nan akwai wasu dalilai waɗanda suke sa iyaye su aurar da 'ya'yansu akan tilas?
Dalilai da yawa, dalilai da yawa, sai dai kafin mu je ga haka tukun.
Na'am. Na'am.
Shin idan aka yi auren, auren yayi? Ya kamata mu amsa wannan.
Ai shi na so mu jinkirta shi da ƙarshe idan muka gama sai mu abun da yanke hukunci akai.
To zai zo daga baya ko? To shikenan, akwai ƙwarai abin da ke sa wasu ke aurar da 'ya'yansu auren dole.
Na'am.
Daga ciki aga cikin hadisin al-Buraida, liyarfa'a bi khasisatahu, saboda yana da kaskanci ko kaskantuwa da yake so ya yi ma kaskantuwar kanikanci, kanikanci ya gyara.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ma'ana so yake aurar da ni don ya ɗaga darajarsa a ce mutumin kirki ne, kuma ba na son sa.
Ya yi makansa kwaskwarima in ji Hausawa.
To kaga wannan dalili akwai kuskure ma. Na biyu daga cikin abin da ke sa auren dole, madiya, abin duniya. Muna da labarin wata yarinya, wannan ba hadisi ba ne, wani abu ne da ya faru mushahad.
Na'am.
Yarinya ce ubanta ya aure ta ga wani mutum, ga mutumin kirki aka ki, sai aka ce wani zaki aurar saboda ya kawo mota ya ba uban, ya kawo kujeran hajji ya ba uwar. Aka ce to kin gani ko mutumin kirki salihi wali ya samu walittaka ƙarfi da saboda ya ba da abin duniya. Saboda haka aka aurar da ita, ashe wannan mutumin matsafi ne, tsafi yake, a'udhu billah, yana amfani da abin da ake kira kuɗi irin na tsafi,
Astaghfirullah. Yani yana samun kuɗaɗe ta hanyar ba da ta shari'a ba.
hanyar ba daidai ba, hanyar ƙazanta da fasadi da talla da mutane da sauransu misali.
Na'am.
A taƙaice aka ce aurar da yarinyar kuma ya tsafi da ita.
Astaghfirullah.
Kwana biyu sai je gaya ma iyayenta wance fa ta mutu. Suka zidda hawaye, abin da Larabawa ke kira dumu'ut timsah, hawayen kada na ƙarya.
La ilaha illallah. Subhanallah.
To kaga da yake so iyayen suna da kwaɗayi kuma mai kuɗi ne, ai ya kamata aƙalla su ce to da Allah kawo mana report na likita cewa ta mutu.
Ya salam.
Ba su tambayi wannan ba don yana da kuɗi.
Saboda suna ganin zai iya ba su madadin wannan yarinyar na kuɗi.
Madalla, sai ce ai ta mutu.
La ilaha.
Abin da ya ba da mamaki a labarin shine kwana biyu suka ce to ga kanwarta ko kana so.
La ilaha illallah.
Ba da kuɗi ba, ga kanwarta. Yarku ba ku binciki me ya kawo mutuwar ba, da gaske ne ƙarya ne, ya aka yi, shin ba ta da haƙƙi a kanku?
Subhanallah.
Saboda zuciyar ta riga ta makance saboda son abin duniya.
Kuma malam, idan ma suna da hankali ya kamata a ce su maida tunaninsu a baya, ganin cewa ita an aurar da ita akan wannan ba tare da tana son shi ba.
Ba tana so ba, madalla, ya aka yi haka?
To ya aka yi haka?
To amma ina tabbatar maka abin duniya kan makantar.
Astaghfirullah.
Innal maddiyata tu'mi wa tusim.
Na'am.
Materialism da Anglais, son abin da ka sa mutum zama makaho akan abin da mutum zai kashe kai da sauransu misali. Sai suka ce ga kanwarta, ba ku bincika ba? Labarin ya zo mana cewa sai aka bashi kanwar.
La ilaha
To Hausawa sun ce wai kwana tara ta ɓarawo ce, amma ɗaya ta mai kaya ce.
illallah. Na'am. Ɗaya ba tashi ba ce.
To sai dubunsa ta cika a hannun kanwar.
Allahu akbar.
To da kanwar ta zo gidan,
Hausa sun ce ƙaryar ka ƙariya take kenan.
madalla, sai ya ce mata kowane ɗaki a gidan nan ki shiga in ban da wannan ɗaki.
To gaskiya.
To a jikin ɗakin an rubuta cewa wai ainihin albaitul muslim, ɗaki mai dama. Wannan shine irin ɗakin masu tsafi, masu hartaka da tsafi da kafirci.
Mai duhu. Jiddan jiddan.
Da yake ta yi karatu sai ta ga karan shiga. To sai ta ce ya ina matar mutum zaka mai iyaka da ɗaki.
Me zai hana in kishi?
Rannan yaya aka yi ta masa abinci, ya ji daɗin abinci ne santi.
Astaghfirullah.
Sai ya tafi taron da suke na shedanu, sai ya manta clay key ɗin ɗakin akan teburinta.
Ki ɗin ɗaki. To
Ita kuma ta ce zan buɗe ga duk abin da ke ciki, komai ta banjama banjam.
kuma sai ta ga komai ake kitsan. Banjan.
Malam tana buɗewa sai ga 'yar uwarta yadda ka san tsire ko bandan kifi, in ka san bandan kifi dai, ga ta a ƙyashe.
Astaghfirullah. Subhanallah. Subhanallah.
Ashe wa'ana yake zuwa sai kira sunayen aljannu kuɗi dinga zubowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To kaga me ya jawo?
La ilaha illallah.
Ina amsa tambayar ka ne. Daga cikin dalili bayan wancan akwai son abin duniya.
Na'am.
Almaddiyatu tu'mi wa qad a'mat huna.
Astaghfirullah.
Malam sai ta sa ihu,
Akid. La ilaha illallah.
an najda najda, ku kawo min agaji.
Taimako a taimaka mata agaji.
Shi kuma mijin da yake shaidani ne, ibilishi ne, yana gun taro sai tuna ab ya bar mabudin ɗaki.
Ya bar. Ai ba zama kenan malam.
Magana ta ƙare. Malam sai runtumiki, sai gumi ya karyo masa, ya hau mota wai dan ya zo Kada a ce ta shiga.
Subhanallah. Kar ta
Kafin ya zo aikin gama ya gama.
Ya gama.
Ya tar to da ya fahimci asiri ya tono, daga nesa ya ga duk gidan an kewaye gidan, sai ruga da gudu.
Ba zai shiga ba kenan.
Me muke son fitar anan? Abin da muke son mu fitar anan, son duniya ya sa sun halaka yarsu. Ba su biya buƙatar su ba, tata ba ta biya ba, ta mutu, amma Allah ya tona asirinsu a hannun yarsu yar karama. To kaga dalili na biyu kenan, madiya. Wannan labari ne, kuma ba sai na ce da kai a wani gari ba ne abin ya faru, a tafi dai a haka ne.
Na'am. Eh.
To kaga dalili na biyu kenan.
Na'am.
Kuma dalili na uku da ke sa ainihin wanda in ka koma kan dalilin madiyya, son duniya, akwai dalilai da yawa.
Akwai abubuwa da dama.
Wani ya ba da gida, wani ya ba da mota da sauransu.
Mm. To malam, za ba gani cewa kafin mu je ga na ukun, ita yarinya da za a aurar, waɗansu za su iya cewa me zai hana ita ta yarda ta yi ma iyayenta da'a, su samu su ci dukiya, su ci arziki, su sakata, su walwala yanda suka ga dama.
Na uku, na to ai shi ma mai irin wannan magana ya zo da dalilin da ba dalili ba ne, ana kiransa dalilin wa dalilatu, ba dalili ba ne.
Mm. Mm.
Ya za ka ce ta yarda?
Na'am.
Ai mun gabatar da magana, ga nasoshi, ga hadisai.
Na'am.
Yanzu kamar mutum ne a ce za a aura miki wannan mijin tare da ba kya son shi, in ya so ki ci gaba da wulaƙanta shi, ƙarshe ki je jahannama.
Astaghfirullah.
Kuma ka ce ta yadda, kai mata adalci, ka kula da ita, ka mutunta ta, ka kimanta ta, ka fahimce ta, ai ba kyauta ba. So ko da wani ya faɗi irin wannan, sai mu ce da shi baka kyauta ba.
Mm.
Ka batta da zaɓin da addinin musulunci ya bata.
Musulunci ya bata.
Na uku cikin dalilin da ke sa a yi wannan aure, na fata kana ji na ko, auren zumunta ko kuma auren mugunta.
Na'am. Ina jin kamala, ina tare da kai.
Dama an ce in yayi daɗi zumunta, in ya ɓaci mugunta.
A'a. Ta yi daɗi. Astaghfirullah.
To akan zo a ce ai ke za mu aura miki wani kaza. Yanzu misali shi ita wannan yarinya ɗin shine auren gida ai, shine auren dangi, auren zumunta, auren gida, auren ɗaki da ɗaki, duk ana faɗi.
Wannan auren gida kenan kike nufi malam, auren dangi. Mm. Mm. Na'am. Shi ma ina ganin matsala ce mai zaman kanta takriban.
Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Ai shi na gaya maka, in yayi daɗi zumunta, in yayi tsami mugunta.
Zumunta. Mugunta.
To ina tabbatar maka wajen kashi nawa cikin 100 muguntan ne.
Mm. Astaghfirullah.
Sai ce to iyaye sun zauna sun yanke zaki aure ɗan uwan babanki.
Ba tare da an ce mata wance ta ji ko ta amince ba.
Ba magana ta ji ko ta amince ta gan shi ya mata ko bai mata ba. Babu wannan. To ina so na amsa tambayar ka ne daga cikin abin da ke kawo auren nan na tilasci.
Na'am. Kawo auren domin. Na'am.
Farko dai ka ji bayani, yana son ya kare mutuncin kansa a hadisin Buraida.
Mm.
Na biyu abin duniya, wanda wannan fage ne mai faɗin gaske.
Buraida, na'am.
Na uku zumunta, ba ma son 'yar gidanmu ta je wani gida.
Mm. Ta je wani gida.
Akwai ƙabilun da ke da irin wannan tunani, misali kawai ba za mu aurar ma na waje ba. To ai kuskure ne. Shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya auri ba Yahudiya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ƙarshe kenan. So babu cewa a ni Balarabe ne sai Balarabe kawai, ni Bahaushe sai Bahaushe.
Sai Bahaushe.
Wannan kidahumanci ne, an riga an wuce wannan zamanin. Muddin an samu addini da taqawa da nagarta da da'a da mutunci, mai rage kuma.
Da mutunci da sauransu. Babu.
Dalili na uku da ke sa auren dole, wato akwai tunanin yarinyar nan ta daɗe ba ta yi aure ba.
Na uku ko na huɗu malam?
Na huɗu to.
Amma kafin mu je na huɗun nan malam, a nan cikin auren zumunta ko dangi za a ce, a cikin shi ma za ga wani lokaci waɗansu za su ga saboda ita yarinyar mahaifinta yana da kuɗi.
Na'am. Na'am.
To a nan ma shi ko yaron ko kuma mahaifin shi ma saboda ya samu fa'ida ta kuɗi sai ya ce dole sai an aura ma, sai ƙanansa ya aura ma ‘yarsa, sai ƙanansa ya aura ma ‘yarsa ɗansa.
Duk ƙarƙashin auren zumuntan ne yayi.
Mm.
Kuma kaga akwai alaƙa kan dalili na biyu, abin duniya.
Na'am. Mm.
Kaga abin duniya ya shigo da ka ambata ai.
Ƙwarai ya shigo sosai.
Dan yana da kuɗi bari ya aure dan kaza misali.
Mm. Mm.
In ka koma ƙarƙashin wannan ma ai akwai wani abu kuma saboda ma muƙami, duk ɓangaren maddiya ne ai.
Na'am. Mm. Na'am. Ƙwarai. Mm.
In kika aure shi babban ma'aikaci ne, minista ne, gwamna ne, duk gida zai zama baje-baje.
Mm.
Duk maddiya ne.
Astaghfirullah.
Ko yana da matsayi. An gane ku, duk ƙarƙashin maddiya ne.
Na'am. Na'am. To malam, na huɗun da kike so ka faɗa cewa na'am.
Dalili na huɗu, dalili na huɗu, wato akwai yarinya ta yi kwante.
Mm.
Ai ka san kwante?
Malam sai ka.
Ta daɗe ba ta yi aure ba, ke shekaran ki yau 20, 30.
Na'am.
Don Allah ki aure duk wanda kawai muka kawo miki. Ko da ba ta so. Nan sun mance komai na Allah yana da lokaci.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Inna kulla shay'in khalaqnahu bi qadar.
Biqadar. Mm.
Wa kana amrullahi qadaran maqdura.
Qadaran maqdura.
Wa kana amrullahi maf'ula.
Mm. Mm.
Nusus.
Na'am.
To sai ka iske ana ganin ai ta yi jinkiri, kannanta sun yi aure. Ya jama'a, ba Allah ba ne ke kawo?
Ƙwarai.
Na san yarinyar da ta daɗe ba ta yi aure ba, kannanta duk sun yi, daga ba ta yi auren kuma Allah ba ta yafe da nasu. Me Allah bai iya ba?
Allahu akbar. Mm.
To.
To wannan kidahumanci ne.
Takan yi ma wannan so da yawa wasu wanda suke jima ba su yi auren nan ba, za a gansu ba su da alaƙa sosai da maza, za a ce, malam?
E, ƙwarai da gaske, zaka iske ba ta yi auren ba, sannan kuma zaka same ta mutuncinta na nan bai taɓu ba.
Mutuncinta. Na'am.
Mutuncinta da kamun kanta.
Ku bani shawara na bar tuƙa da warwara. Ku bani shawara.